Gwamna da ya bani wannan aiki, kuma alhamdulillah na yi na ƙare lafiya, alhamdulillah. Allah ya sa a mori wannan aiki har shekara 100 masu zuwa ya ana wanda ba su gama ba, Allah ya ba su ikon gama. Waɗanda suka gama kuma Allah sa su yi aikin. To alhamdulillah, abu ne wanda na saba da shi shekara 35 zuwa 40 ina aikin kwangila. Ba ni aikin komai duniya illa aikin kwangila, saboda haka ba alfahari ba, na kware da shi. Na san saba.
Testing, one, two, three.
Ina aiki wasu jihohi da yawa.
Ga tawagar mai girma gwamna nan suna dawowa.
Gari na, gidana, na yi aiki, alhamdulillah.
In the name of Allah, the most beneficent, the most merciful, I hereby declare the renovated General Hospital Gusau officially commissioned.
Ba da free access.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Namadi Dalhatu, Matawallen Gusau. To, alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Ni dai aikin kwangilar gini ba bakon abu ne gare, ba bakona ba ne. Na saba da shi shekara da shekaru. Akalla na shekara 35 zuwa 40 ina kwangilar gini, jihohi daban-daban. Wani lokaci nan gida da Zamfara, wani lokaci Sokoto, wani lokaci Kaduna, wani lokaci Kano, wani lokaci Katsina. Katsina ma in ka ga ayyukan da na yi sai ka ce can an ka haihe ni. Na yi ayyuka da dama Katsina, kamar ma ɗan Katsina. Amma dai alhamdulillah, yanzu ina godiya ga Allah sarki, ina godiya ga Allah maɗaukaki, ina godiya ga mai girma gwamna da ya bani wannan aiki na General Hospital Gusau. Kuma alhamdulillah na yi na ƙare lafiya lau, alhamdulillah, kashi na farko na wannan General Hospital. Saboda aikin General Hospital nan da aka ganin kamar ya ɗauki lokaci, to abin da ya sa ya ɗauki lokaci, kowane ofis da kowane ward sai mun jira an tashi an sake wuri, tun da ward ward ɗin nan duk akwai patient ciki, sai mun jira an kwashe su an mai da su wani wuri kafin mu zo mu yi. Kuma duk ward ɗin da a cikin asibitin da duk ofis ɗin da a cikin asibitin na wanda muka gyara, sai mun cire kwanon shi gaba ɗaya, sai mun cire raftar shi gaba ɗaya, sai mun cire silin ɗin shi gaba ɗaya, sai mun cire wayarin ɗin shi na wuta gaba ɗaya, sai mun cire wayarin ɗin shi na ruwa gaba ɗaya. Sai mun zo mun sake sabon gini can sama, mun ɗaga gini ya je sama tukuna. Mu sake sabuwar rafta, mu sake sabon kwano, mu sake sabon silin, mu sake sababbin ƙohohi duka, mu canza sababbin windoji duka. Duk da kayan toilet gaba ɗaya babu abu guda wanda mun ka maida, duk ko ina ka gani sabo mun ka sa. Duk tiles ɗin da ka gani cikin asibitin nan, ko ga bango ko ga toilet ko ƙasa, sabo ne mu mun ka sa shi. Ko da mun iska tsoho mun cire shi mun sa sabo. Saboda haka ba abin da ba sabo mun ka sa wurin nan ba, illa shi ainihin ginin. Kuma shi kai ne ginin nan duk sai da mun kai mai filasta ciki da waje ko ina. Sannan sai da mun kai mashi screening ciki da waje ko ina, kafin mu zo mu sa fenti daga sama. Saboda haka alhamdulillah mun yi mun ƙare lafiya. Alhamdulillah, na ji na gamsu, na ji daɗi ƙwarai da gaske. Dama abin da ake so aka saka abu, in kai abin ƙwarai, kai kanka za ka ji daɗi ba. Wallahi in kai abin ƙwarai, kai kanka za ka ji daɗi. Da duk ka dibi abin da ka yi na ƙwarai sai ka ji daɗi. Da duk ka dibi abin ƙwarai da ka yi sai ka ji daɗi. Akwai misali nan FCET Gusau, na yi masu ayyuka sun kai 12. To aiki na na farko a FCET yana nan an sa mai Rabi Tambuwal Hall. Tun shekara ta 2000 ne shi, ya 2000 sannan na yi shi. Har gobe na dibi wurin nan ina jin daɗi saboda yana nan wanda yake. Sai bariya ma na ga sun ɗan sa an yi renovation ɗin shi, an canza mai fenti kurum. Amma duk structure ɗin nan komi na nan yanda muka yi shi tun shekara ta 2000, shekara 25. To bariya na ga an zo an yi mai fenti, na ce, "He, wurin ga nawa ne aka sake mai fenti?" Amma har yanzu yana nan wanda yake. Da duk sauran waɗanda na bayan shi, duk kowane na nan yadda yake, ina jin daɗi haka nan, alhamdulillah. Alhamdulillah, ya gyara siyasa yanzu. Inda aka hito tun daga 1999 zuwa yanzu, ai ba a yi siyasa irin wagga ba. Saboda haka duk inda aka tada maganar siyasa sai in ce, Zamfara da yanzu ita muka yanzu shekarar Zamfara 2 da ƙirƙirowa. Sai a ce, a tun 1990s aka ƙirƙiro Zamfara. Ni ce, a'a. 2023 da aka ƙirƙiro Zamfara. Lokacin da mai daraja gwamna ya karɓi mulkin jama'a, to sannan aka ƙirƙiro Zamfara. Yan shekara ta 2 da ƙirƙirowa. Don can da duk ba a yi komi ba, to yanzu aka komi. Duk abin da Zamfara ba ta samu can da ba, yanzu tana samun shi. Kaga da Gusau da Funtua da Malumfashi sai ka ce duka kakka muke, duk local government ne. Amma yanzu kai da ka zo Gusau, kai ka san state capital ne ka taho, ba local government headquarter. Headquarter jiha ce ka zo kamar kowace jiha. Don Allah ya nuna mana mai girma gwamna ya yi shekara 8 a Zamfara yana gwamna. To ai sai dai mu ce Katsina gafara nan, mu Kaduna muka hari ko Kano da sauran manyan-manyan jihohin da na shekara 40 da ƙirƙirowa.
Amma duk wata jihar da iyakata shekara 30 ko 30 da wani abu da ƙirƙirowa, insha Allah sai mun ta mata mun wuce. In dai mai girma gwamna Dauda Lawal ya shekara 8 Zamfara, in Allah ya so sai mun ga haka. Kuma fatan mu in Allah ya so da ya gama waɗanga shekarun 8, to inda muka gurin ta bila a matsayin shugaban ƙasa in Allah ya so ya da. Don abun Allah ka yi. Allah ka yi, ba wani balle ya ce ka yi Dauda mi. To Allah ka yi. Kuma shi ka yi. Yanda ya shugaban Zamfara ba zato ba tsammani, haka in Allah ya so zai shi shugaban Najeriya ba zato ba tsammani. Da wanda ya so da wanda bai so ba, da wanda ya yarda da wanda bai yarda ba, sai ya ga haka nan Allah ya so mun rayu. Kowa duk abin da an ka saka, abin da Allah ya ka samu, ka tsara gaskiya. In ka tsara gaskiya baka da matsala. Ka tsara gaskiya, ka tsara amana, ka tsara tare. Dan tare muhimmin abu ce. Ya san ka tare da mutum shekara 50, 40, yanzu har yanzu kuna nan tare. Har yanzu kuna nan tare. Ni Allah so duk wanda muka tashi tare, Allah so muna nan tare, sai dai waɗanda suka riga ni gidan gaskiya ina yi musu fata Allah ya gafarta musu. Amma dai ba wanda ni ɓata da shi bayan mun taso tare. Insha Allah. To, a ci gaba da yi mai addu'a da fata alheri. A ci gaba da yi mai girma gwamna addu'a da fata alheri, kuma a ba shi goyon baya da haɗin kai. Insha Allahu, duk wanda ba a tsammani a gani sai an gani, duk wanda ba a tsammani a ji sai an ji a Zamfara insha Allah. Zamfara sai sunanta ya kai ko ina a cikin duniya insha Allah. Kuma kaga wannan aiki da aka bani na wannan asibitin King Fahd da kuke gani, na so in gama shi cikin wata 3. Allah bai kaddara ba. Don 12 ga watan 2 aka bani wanga, ina fara wanga aiki. Sannan in Allah ya so 12 ga watan 5 in kare shi. To sai Allah ya sa na samu matsala ta matsalar kuɗi, shi ya hana in gama shi. Amma wannan aiki za ku shiga ku gani ko ina. Yana da fila guda 137. Wannan aiki fila, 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 fila 137. Tun daga foundation har zuwa head course guda 100. Ne hotuna duka suna 137. Sannan muka zo muka yi cimma, muka yi foundation, muka yi DPC, muka kai linta, muka kai head course, muka nemi a mana valuation. Tun ma ba mu yi rafta ba. Aka zo aka yi valuation da yau za mu samu kuɗi, gobe za mu samu kuɗi ba. Ba mu samu, muka dai ci gaba. Muka zo muka yi rafta, muka buga kwano, muka sa ƙofa guda 61, muka sa window guda 76, muka yi filasta ciki da waje. Yanzu har mun soma screening. To da gobe kuma muka kasa. Saboda haka muna jira Allah ya sa muka samu kuɗi daga gwamnati, za mu zo mu yi da. Amma na so, na so, na so a ce cikin ƙaddamar ga da gwamnati yi na wanga lokaci akwai wanga wurin ciki. To Allah bai kaddara ba. Saboda haka Allah so muna sa ran mun gama kuma mai girma gwamnati zai zo ƙaddamar da wanga wuri kuma ya dai ƙaddamar da saura. Insha Allah. A mu alhamdulillah, gwamnati ya riga ya biya mu. Ya biya duk ɗan Zamfara. Ai ina ganin ma ba ma sai an yi kamfen ba. Shi mai girma gwamna ya yi maka ne kamfen. Don ya yi abun a zo a gani. Ko ina kake kaga aiki mai girma gwamna. Ko ina kake a cikin Zamfara. Saboda haka yawa ɗaya ne za a yi. Wai dai mu taimaka mutane godiya, muna godiya da haɗin kai da goyon bayan da aka ba mu. Amma ba wai mun tai kamfen ba. Saboda ai duk garin da za mu ko local government da za mu ko unguwar da za mu sun gani, sun gani ƙasa. Saboda haka in ka gani ƙasa ai ba buƙata ai ma kamfen, sai dai a zo godiya gare ka na ka ba da goyon baya. Saboda haka in Allah ya so kamfen ɗin 2027 ba za mu samu matsala ba insha Allah. Lahiya lau za a yi shi a ƙare Allah ya so. Kuma mai girma gwamna ya riga ya tsaftace siyasar Zamfara. In ka diba yanzu ta rage ba banga, ba wannan, ba mene ne, duk an kawar da waɗannan abubuwan. Saboda haka in Allah ya so ba mu sa ran akwai wani abu wanda za mu samu matsala gare shi insha Allah. Kuma ai don ma ba mu buɗe ƙofar cewa 'yan wanka su taho ba. Ai da yanzu har sun muna yawa. Ai ƙofa ba mu buɗe ba. Ko da kake ganin wani ya na, ina wala dan buɗe ƙofa 'yan wanka, sai ka sha mamaki, sai ka sha mamaki, sai ka sha mamaki. Don ba wanda ke yarda a baro shi baya. Ga wagga tahiya ta alheri ta arziki. Kowa zai fata ya ga ya shigo ciki ya ba da goyon bayan shi an yi da shi. Amma in Allah so da an buɗe ƙofar wanka, to ƙila duk kashi 70 ko 80 na 'yan wasu jam'iyyu za su dawo cikin mu insha Allah.